Farfesa, a kan haka duka in aka tattare aka tattare, za a ga an da abin da an mai da shi kan mahukunta ne.
Na'am.
Kuma mahukuntan nan, musamman in kai la'akari da abubuwan suke faruwa a baya, ɗazu ka ba da labarai yadda wanda ma ba musulmi suka girmama kiran sallah shekaru 60 ko
Arab 50 da suka wuce na.
Zaman lafiyan wancan lokaci da fahimta ta wancan lokaci, akwai wani yanayi da za a iya samu nan gaba, wala Allah ko Allah zai cishe mu irin wannan kyakkyawar fahimtar da girmama juna da
Wallahi, wallahi kana da gaskiya. Kuma wannan matsalar, duk da akwai abubuwan da ban son kutsawa cikinsu, amma gaskiyan magana, daga cikin manyan dalilai daga sashin musulmin da sashin kiristan, an sami wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi: idza wusida al-amru li ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. A mutanen da ba su ne ma'abutan lamari ba sun shiga gaba, wanda ba su dace su zama a cikin sahun da ke kusa da ladan ba, mutanen da ke kusa da ladan ba a masallaci, wannan na gaban sun zama su ne a saman mimbari. Mutanen da bai dace a ce su ke karantarwa ba sun zama su ke fatawa. Saboda haka dole abubuwa su lalace, dole abubuwa su lalace. Wannan kuma a dukkan ɓangare biyu, amma ba zan shiga cikin wannan da zurfi ba, amma lallai wannan yana ciki. Shi kuma wannan ɗin, shi ma abin da ya haifar da shi har yanzu sakacin hukuma ne. Ba inda hukuma za ta bar mutane kara zube face sai wannan ya faru, face sai wannan ya faru. Ina so ka ɗauki misali da hanyoyinmu. Kullum hanyoyinmu cikin lalacewa suke, kullum cikin accident, ƙonewan motoci, accident a hanya. Me yasa? Saboda babu idon hukuma akan hanya da in mutum ya wuce wani gudu za a ce an masa tara. Babu idon hukuma a hanya da za a ce in mutum ya ɗauko load ya wuce wani load an masa tara. An bar mutane kowa ya yi abin da ya yarda da shi. To ba a taɓa barin mutane kowa ya yi abin da ya ga dama ba sai an ga abin da ba a so. To yanda misalin cikin can za ka iya tabbaka shi a cikin layin jagorancin addini. Duk wanda ya so ya sami dama zai iya mai da shagon ƙofar gidansu masallaci. In ya iya magana, ya iya zaƙin murya, ko ya iya, ko yana da zafi, shi kenan kafin ka ankara za ka ga titunan unguwan gaba ɗaya sun zama in yana wa'azi an rurrufe su, ko in yana sallah an rurrufe hanyoyi da sauran makamantan wannan. Don haka muna ganin ya wajaba hukuma ta tsara lamarin addini, ta tsara lamarin addini, wato kuma addinan nan gaba ɗaya, addinin musulunci da addinin nasara. Kar a riƙa bari mutane su riƙa wuce iyaka ana kallon su ba tare da an ɗauki matakin da ya wajaba. Matukan ba za a yi wannan ba, to.